Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da ƙara kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci. A yau za mu yi bayani akan wasu abubuwa da za su ɗauki hankalin abokananka ko kuma su ɗauki hankalinka kai kanka akan wayar Android. Wato za ka iya jinkirta rubutu daga ɓangaren dama ya koma ɓangaren hagu, ko kuma dukkan wani abu na cikin wayanka ka jinkirta shi daga ɓangaren dama zuwa ɓangaren hagu. Misali, kamar nan ɗin nan ya dawo nan wajen ba tare da ka canza ba. Sannan wannan menu ɗin, wannan alamar caji da service da waye su dawo ɓangaren nan, su dawo ɓangaren hagu kenan. Sannan duk wani abu na menu ɗinka kamar yadda yake a nan za ka iya dungura su su dawo upside down ko kuma su dawo a baibai dai haka. Sannan za mu yi bayanin yadda za ka sa wani abu da zai yi showing wa kamar zai yi cycle na wa'annan abubuwan, kamar wani ado dai da za ka ƙara wa wayanka na Android ko kuma wani kwalliya. Sannan za mu bayanin yadda za ka sa wani abu wanda zai dinga nuna cewa kamar wayanka ta ci screen ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma za ka iya karɓan wayan wani abokinka domin ka tsorata shi ka sa wannan abun wanda zai yi matuƙar razana. In dai ba wai ka faɗa masa cewa sawa akai ba, zai yi tunanin ko ta ci screen ne ko wani abu makamancin haka. Wato domin gabatar da wannan abu sai mu je mu setting na wayan mu kamar haka. In ka je setting na wayanka sai ka duba zuwa can ƙasa, ka duba about your phone kamar yadda yake a nan wajen, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, daga nan ƙasan wasu wayoyin sau tari za ga wani abu da aka rubuta developing, sorry, build number a ƙasa, wanda wasu wayoyin sai ka shiga software information za ka ga wannan abu kamar yadda yake a nan wajen build number. Sai ka taɓa shi sau bakwai, wanda in ka taɓa shi sau bakwai shine zai baka dama ka ga an rubuta cewa your phone developing, wanda yanzu ni waya na already an yi developing ɗinta, shi yasa in ka taɓa za a ce no need. Saboda haka wa taku wanda ba ku yi ba, ku in kun taɓa za a ce yanzu kana da damar da zaka wayanka ta yi developing, wanda wannan abun zai bayyana bayan ka taɓa wancan abu guda bakwai ɗin kenan. In ka taɓa wannan abun shine zai fito da wasu tsarika na cikin wayanka. Dukkan wannan abubuwa da ka gani kowanne yana da nashi amfanin, sai dai in ya kasance kai baka sani ba. Sannan dukkan wani seti na wayanka duk yana nan wajen. Sannan akwai wasu abubuwa wanda in ka kunna su za ka iya katse wayanka, wato za ka iya dakatar da aikinta gaba ɗayansa. Kasancewan ba bayani muke akan wannan abun ba, bari mu je mu bayani kai tsaye ga yanda zaka juya rubutu na wayanka. Daga nan wajen gashi a rubuta force RTL layout direction nan kenan. Wannan ka kunna shi shine zai juya screen ɗin naka ko kuma ya mai da shi a baibai, wanda ga yanzu duk wanda yake gani zai ga wayan ta jirkita kuma ya koma wani baibai haka wanda baka saba ganin irin shi ba. Kamar menu ya dawo nan wajen, kira ya dawo nan wajen da sauran wasu abubuwa, wanda menu ɗin na ɗazu ba haka yake ba, wanda yanzu gaba ɗaya ya dawo a baibai kenan. Daga saman nan ma in kun lura ku ga alaman caji da lokaci shi ma duk ya zama a baibai. Wannan kenan. Sannan za ka iya kunna abin da zai sa kaman wayanka ka yi tunanin ta ci screen ko wani abu makamancin haka. Wato in ka karɓi wayan abokinka za ka iya kunnawa, wanda in ka bashi zai tunanin ta ci screen ne ko wani abu makamancin haka. Kamar haka za ka ga tana farfari, duk taɓa screen ɗin da za ka ga tana farfari, wanda in mutum ba wai ya sani ba zai tunanin cewa to fa lalle wayan shi ta samu matsala. Sannan za ka iya kunna wani abu da zai nuna dukkan wani rubutu ko kuma ya yi cycle na wani rubutu na wayanka. Sannan menu ɗinta ma za ka ga duk an yi cycle ɗin shi, abun da ya zama kaman ado ko wani abu makamancin haka. To duk za ka iya kunnawa ta hanyar wannan developing option ɗin. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun tutorial makamantan irin waɗannan. Kada a manta a yi subscribing da share da like na wayan, da share da like na channel ɗinmu.